Malam, barka da rana. Ni tambaya na, mijina bai kyauta wa iyayensa. Gashi komai ya tsaya masa cak.
Subhanallah. To.
Bai taimaka ma iyayensa. Kaga da wacce na tsallake na shugabannin na, to da zo ga wanda kuma na tsaya cak ni ba.
Ai wannan dole sai an duba.
Na tsaya cak ni ba kai.
Eh, ai gwanda mu fara tsayawa nan din.
Eh, ta ce wallahi ta ce dan ni ma gaskiya akwai wani aboki na wani lokaci can ya fita da motar sa mai tsada, sai aka ƙwace mota.
Ya fi kusa da mu. Na'am.
To matar tana yi min korafi, ta ce musibobin da ke samun mijin tana ganin yana da alaka da yadda bai girmama lamarin iyayensa. To sai na ga kuma ga wata tambaya da ta sake zuwa mai irin wannan tambaya.
Subhanallah.
To nan gaskiya zan ba malam dama yi magana. Ita damuwarta ba wai ka ji wanda ka ta da imani.
Tana da imani, ai mace ce namiji.
Ba wai bai taimaka ma iyayenta ba. A'a, ita damuwarta da mijinta bai taimakawa iyayensa.
Eh, iyayensa, iyayensa.
So kuma gaya tana ganin komai ya tsaya cak, sai tana ganin dalilin tsayawa abubuwan nan fa yana da alaka da rashin kyautatawa iyayensa.
To tsakani da Allah, wannan mata Allah ya saka mata da alheri.
Amin ya Allah.
Kuma Ubangiji Allah ya raya mata ‘ya'yanta, shi ma mijin nata Allah Ubangiji ya ɗora shi akan daidai.
Amin, amin.
Wato wannan abin ta gani ba zai ga daidai ba. In ba gyara ba har abada ba zai ga daidai ba.
Inna lillahi wa inna eh.
In dai iyaye ne. Duk mai son ya zama bawa a waje to ya rinka tozarta iyayensa.
Mhm. Mm.
Akwai hadisin ya rinka tozarta iyayensa. Akwai hadisin Sayyidina Muawiyah.
Mm. Mhm.
Allah ya daɗe shi.
Amin, amin.
Manzon Allah sallama ya lissafa mutane guda biyar da ba sa cika da imani.
Mm.
Ba za su cika da imani ba.
Mhm.
Kuma Allah yana rufe karɓar aikin su. Sai an je an yi sallar Juma'a kamar yadda aka yau.
Mm.
Ana rubuta ko lada, sai Allah ya ce wannan yana cikin blacklist ina, kada ku bashi lada. A cikin ɗabi'arsa mutum na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara lissafawa shine akwai wanda iyayensa suke jin tsoron saboda wulakancin da yake musu.
Mm. Mm.
Akwai wanda fa idan mahaifiyar ta ji kiransa ko a waya ne za ga ta natsu, ita kaɗai za ta ce ga yaron ya kira ni, ko su sallama su saboda baya ɗaga ma iyayen kafa kwata-kwata.
Mm. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan masifa ce, tana ɗaya daga cikin abin da ya kare mutum a duniya da lahira. Duk mai son ya ɗaukaka a duniya wallahi ya bi iyayensa.
Mhm.
Za ka fita sai ma addu'a Allah ya kiyaye. Allah na farin ciki da farin cikin iyaye, kuma Allah na fushi da fushin iyaye.
Mm.
To akwai hadisin Sayyidina Abi Huraira, Allah ya daɗe shi. Akwai mutane guda biyar da wutar jahannama za ta fara kama su, Allah ka saba mu a ciki.
Amin ya Allah, amin ya.
To na ƙarshe a cikin abin da manzon Allah sama ya lissafa a nan, akwai wanda zai sanya iyayensa kuka, wani ya buge uwar ko wata buge uwarta.
Mm.
Wallahi masifa ce wannan matar da ta ce ɗan mijinta nasiha ba ƙanƙanin mutum ya arziki ba ce.
Mm.
Kuma Allah ya sa ya ji, kuma Allah ya sa ya gane, kuma Allah ya sa ya aiki da haka ya tausasa ma zuciyarsa.
Mhm.
Mutane da yawa sun fada cikin jarrabawa ta bala'i a duniya sanadiyar saba ma iyaye.
Mm.
In dai mutum zai saba iyayensa to ya fada cikin hatsari. Allah cewa yi wato ka kyautata ma iyayenka ɗin nan, har ma cewa idan ka girma da ɗaya daga cikin su, aw kilahuma ko biyun su, uwa da uban, fala taqul lahumu uffin, kada ka ce da su taro, la tanharuma, kada ka daka musu tsawa. Wannan ce da uwarsa ina ruwanki, kada ka yi musu haka inji Allah. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana magana ta girmamawa. Ko ba addinin ku ɗaya da su ba, Allah bai ɗora ma nauyin da za ka yi musu rashin kunya ba. Iyaye sun fi kowa daraja da kima a cikin mu'amalar da za ka yi a rayuwarka. Shi yasa Allah ke yi mutane azaba ma idan mutum ya fifita matarsa akan uwarsa.
Hmm.
Saboda duk darajar da muka yi kwadaitar akan a kyauta ma iyali, to ba a fifitawa saboda matsayi da kima da girma irin na uwa. Na taɓa ba da wani labari a nan in baka manta ba, na mutumin da ya auri wata mata, wani mutum da yake munana ma iyayensa. Kaga yadda Allah ya masa. Daga ƙauyensu wata jiha mai nisa, ubansa ya rasu yana ƙarami, su biyu kaɗai ta haifa. Ta sai da gonar gadonta da komai da komai, sai da Allah ya bashi ya gama primary, ya yi secondary school, ya yi jami'a, ya yi digiri, ya yi masters, ya samu aiki, kuma Allah ya ɗaga shi har gida a Abuja.
Mm.
To da wanda ya gida a Abuja ko ka san ai Allah ya kai shi wani matsayi.
Ya kai shi wani matsayi gaskiya. Ko a Kaduna ne ma ai alhamdulillah.
To ko a Kaduna.
Eh, ko a Zaria ne ma ba laifi.
To daɗi na da kai kenan wallahi. To mutum kuma ya gida a Zaria ai ya fi Abuja mala.
Eh?
Zaria? Kusa da Makarfi ne fa, ka je ka share ke ka dawo. Saboda haka abin da ke nuna maka wannan mutumin jarabawa da ta same shi.
Na. Mm.
Mahaifiyar shi tana ƙauye ba ta lafiya, sai ƙaninsa da yake ƙauye shi bai karatun ba.
Mhm.
Sai albarka.
Na'am.
Ya ce wani ka ɗauki mama ka mai da ita, tunda kana da ɗaki wanda yake self content ne a ƙasa, matarka tana sama wajen bakin ku nan ka aje ta, mama ba ta da hayaniya, ka rinka kai ta asibiti a Abuja, saboda ni ka gaban da kuɗin da zan iya kai ta.
Mm. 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 Mm.
Shine ta ci arzikinka.
Na'am.
Ta ce mu biyu ba za ta iya ɗaukar nauyin ba, amma ta zaɓe ka kai makaranta, kuma Allah ya baka wannan arziki. Ni ka bani ana. Da ya ɗauki mata kwananta 6 a gidan maman shi, da ya ɗauki mahaifiyar ta kwananta 6 a gidan, ya dawo aiki, matar shi ta kira shi. Ba irin wannan matar da ta ce a mutunta nasiha ba ce.
Na gane.
Ta ce da shi, na ka kawo wannan tsohuwar, don haka ka gaya min da zaka mai da ita ko kuma in baka da ita. In mutum bai bin doka Allah, sai ya bi dokar matarsa. Allah ka kiyaye mu.
Amin ya Allah.
Amma ka yarda da magana ta da nace maka wata mata gwanda ko masa mita zama tsakaninka da Allah, mai amfanin wannan matar?
Babu.
Bayan
Ta ce wa matas, ta ce wa mashi game da mahaifiyarsa, ɗayan biyu, ko dai ya faɗi ranar da zai mai da mamarsa ƙauye, ko ta tafi mai gidan.
ko ita ta bari gidan. Eh, shi kuma ya zaɓi matar. Bayan wata ɗaya ta kuma mai tuni, hankalinsa a tashe, sai ya tura makanin kuɗi miliyoyi, a yi ɗaki da falo da kicin da bayi da tiles da fanka da komai a sa a ƙauye, zai dawo da ita. Yaron ya taso daga can ƙauyen ya zo ta mama, ya ce yana jin lokacin da matar shi take ce mashi a mai da ni, amma ni kasan ba zan sa mai baki ba. In ya zaɓi matarsa ya banni, to na bar shi shi ma. To daga ƙarshe dai mana a gurguje, wallahi mutumin nan, matan nan ita ce mai halaka, ta ja mai halaka saboda ya saba mahaifiyarsa. Ya sa a zo a kwashi sokawai, ana kwashi sokawai, ta zo tana zagi mai gyaran sokawai din, mai sokawai din wai dan me zai aje ƙarfe? A'a, bayan ya ɗauki uwar ya mai ita ƙauye, tun daga Abuja take kuka har ƙauyen.
Ita
uwar mahaifiyar tashi. Bayan kwana 30 da wani abu ta ɗauko, sai dai ƙauyen ta ɗauko uwarta ta sa a ɗakin da ta kori ita matar tashi.
Ita wa? Ita Ta da mahaifiyarta.
Ta dawo da tata mahaifiyar. To shine fa ya kawo mai gyaran sokawai ta zage shi. Mai sokawai ya mata ta mai rashin kunya zage ta, ya kira mijin ya ce ba zai karasa aikin ba dan shi matansa uku.
Na'am.
Shi ko wannan kaga singular ne. Tilo ne, gotel inji Fulani. Matar shi ƙwaya ɗaya, ya ce wallahi ba zan ɗauka ba, ka biya ni kuɗi na. To shine ya dan mata faɗa ran nan, dan me yasa bai saba mata faɗa ba, ya kai mata mari ta zame ƙasa. Ya tsuguna zai ɗauko ta a tiles, uwar matar ta fito, ta zaɓi rodi a ciki da ta doke shi, da ƙarfin Allah sai ta tsinka mai spinal cord.
Inna lillahi.
Wallahi duk dukiyarsa sai ta ƙare. An kai shi India, an kai shi Germany. Dama mahaifiyar ta ce ni ba zan ba shi komai ba, amma na bashi da matarsa. To kuma tana yana cikin wannan jinyar ba ma ya ƙasar nan, shi mahaifiyar ta yi ta rasa a ƙauye. Bai koma ma ya ce ta yafe masa ba.
Wayyo Allah na.
Duk wanda yake saba ma iyaye yana cikin hatsari. Mu zama masu tausayi. Tausayin nan, in muka tausaya, Allah zai tausaya mana.